Kowanne Bakin Wuta, littafi na 8. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da wani suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashi alƙiyama. Littafin Kowanne Bakin Wuta, littafi na 8. A littafin da ya gabata, littafi na 7, mun dakata ne da inda sai dai sun ce ƙauyen na da matuƙar haɗari, kuma ma akwai tafiya wacce za a yi ta da ƙafa wadda take ɗaukan mutum aƙalla tsawon awa 10 ko ma fiye da haka kafin a shiga cikin ƙauyen. A taƙaice dai shiga ƙauyen zai yi matuƙar wahala, gashi an ce garin cike yake da mayu. Ya mutsa fuska Abdulmajid ya yi sannan ya ce, bar maganan maye kuma menene kuke kiransu, ba su dame ni ba, amma ita tafiyan awa 10 dole ne a ƙafa ke yin ta. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata. Kamar yadda na sanar da ku, littafin ɗin ya samu ɗaukar nauyi daga wasu waɗanda suke daga cikin mu da masoyan mu da suka keɓance kansu suka ɗauki nauyin littattafai guda biyu don farin cikin ku da kuma ci gaban mu baki ɗaya. Saboda haka a littafin nan a baya na yi muku ƙorafin cewar zai ɗan dakata, ko in ce an rasa wasu page, zan nema muku domin mu ci gaba. To na yi ƙoƙarin ganin na samu, na ga zai ɓata mana lokaci, gwara kawai mu gama labarin mu wuce shi. Saboda haka sai ku haƙuri da inda za mu tashi kai tsaye. Kuka Ummi ta fara sosai tare da share hawaye, ganin hakan Saminu ya juya yayi waje. A zuciyar shi yake faɗin, kai wannan mutumi masifa ta mai yawa. Shi ma Abdulmajid ɗin ganin Ummi ta dame shi da kuka ya ja tsaki yayi waje. Wai ga Ummi ta kalle su ko kaɗan ma bata so ya matsa daga kusa da ita ba, saboda a yanzu gani take shine gatanta. Kar ya gudu ya bar ta shi ɗin ma. Gashi kuma ya ce ba zai tafi da Ahmad ba. Wa za ta sa ya roƙar mata Abdulmajid ta tafi da ɗanta? Wallahi idan har na bar shi a garin nan ciwon zuciya zai kashe ni. Sosai ta ci kuka ta ƙoshi har dare Abdulmajid ɗin bai dawo ba, don haka ma hankalinta ya tashi matuƙa. Sosai take kuka, da ta ji motsi sai ta waiga. Sai can dare ne ya shigo, lokacin Ummi ma na rera kuka. Tsaye yayi a kanta ya gama ƙare mata kallo sannan ya ce, me ya faru kuma? Cikin kuka ta ce, na ga ka daɗe ne baka dawo ba. Lallai ma yarinyar nan kin raina min wayo. Don kina so ki cuce ni dole ma ki ga daɗewa ta ai. Tsaki ya ja sannan ya wuce ya zauna yana ci gaba da girgiza ƙafa. Ummi ko sai faman nunnoƙewa take. Abdulmajid ko kallonta yake, shi ko kallonta yake a fakaice. Tana nan yadda take sai rama da ta yi da baƙi, don haka ma ya ce ki kwanta. Girgiza kai ta yi sannan ta ƙi ta buɗe baki ta ce, tsoron yin wanka nake a garin nan saboda Muktar daga wanka maciji ya sare shi. Wani guntun murmushi Abdulmajid ɗin ya yi, matsoraciya. Aike bai kamata ma ki dinga ma jin tsoro ba, ‘'yan rainin hankali kawai. Shiru suka yi zuwa can Ummin ta sake cewa, ya Abdulmajid, dan Allah ka taimake ni in tafi da Ahmad. Wallahi idan na bar shi a nan hankali na ba zai kwanta ba. Tunani zai kama ni, wataƙila ma ciwon zuciya ya shige ni. Kaga garin yayi nisa kuma yaron ko wata 4 ma fa bai kai ba. San ke kar ki dame ni. Ko baki san kyawun ɗa gidan ubansa ba ne? Ki san bashi da tushen, kin san dai baya da tushen da ya wuce nan ko? Baya da iyayen da ya wuce wa'annan. Kuma burinsu jikansu suke so su ajiye a nan gurin. Ke me yasa kika auri ɗan uwansu? Yaya wallahi ban san haka garin yake ba. Muktar bai taɓa bani labarin garinsu ba, ballantana na sanya garinsu yake. To ai yayi kyau. Ƙanƙanta kenan. Ni ban ga laifi ba dan ta ce ma ki bata jikanta. Kin ga wannan sai kuma ya zame miki darasi, ko in ce ya zame muku darasi. Idan ma za ki kuma yin aure da kanki ma za ki tafi binciken, ba ma aikawa za ki yi ba. Kin zaci ma in kina son mutum ma kawai dai shikenan? Ba ruwanki da danginsa ko? Gashi dalilin son zuciya kin jawa kanki tasowa a cikin wahalalliyar rayuwa. Kuma ɗan da kika haifa ma a haka. Sosai Ummin ke rusa kuka, ta san duk abin da Abdulmajid yake faɗa haka ne, amma ita burinta kawai ya amsa mata Ahmad ya ce za su tafi tare. Cikin kuka ta ce, yaya ni dai dan Allah ka taimake ni, wallahi ina son ɗana kuma baban shi ma kafin ya rasu cewa yayi kar na bar shi a nan. Ok, shi yasa kika dage sai kin tafi da shi kenan. To bari ki ji, ni ba zan ce komai a kai ba. Ke mijin ke barwa wasiya ba ni ba. Dan ni bai isa ya juya ni ba. Na kula ma har yanzu ma baki ji jiki ba ko da sauranki. In dai har kika matsa sai kin tafi da yaran nan, tafiya ta zan yi. Zan gaya wa Abba kin zaɓi dangin mijinki a kansu. Yarinya banda abun nan baki da komai. Kuka Ummi ta ta rusawa zuwa can Abdulmajid ɗin ya miƙe zai bar ɗakin. Cikin sauri Ummi ta miƙe ta riƙe shi katam. Tana kuka take faɗin, yaya ina za ka? Ka yi haƙuri kar ka tafi ka bar ni a nan, kai ne gatana. Idan ka tafi ban san inda zan saka raina ba. Idan ma zancen Ahmad ne ba ka so to na daina, ba zan ƙara ba. Ka dawo ka zauna da ni don Allah. Wani irin tausayinta ne ya ji ya saukar mai a cikin ransa. Don haka ya kauda idanuwansa can gefe.
Sannan ya ce, ba tafiya zan yi ba, zan je ɗakin Saminu na kwanta, bacci nake ji. Da an yi sallan asuba za mu wuce, ki zama cikin shiri kuma ki cire tunanin yaron nan a cikin zuciyarki. Sun koyar da kai ta yi tare da cewa, to yaya, zan cire. Juyawa ya aƙalla yadda ma ta riƙe mai hannu. Ƙara kau da kai kawai yayi sannan ya ce, sake ni zan wuce ne. Hawaye Ummi ta share, murya ƙasa ƙasa ta ce, ka kwanta a nan mana, idan ma ka kwana a wani gurin ba zan nutsu ba. In kwanta a nan? Ke kuma fa? Wai ke kina da hankali kuwa? Sun koyar da kai ta yi ƙasa sannan ta sake shi a hankali. Har ya fita tana nan tsaye a wajen, sannan ta koma kan gado ta kwanta. Gashi yau kwata-kwata ma Ummayo ba ta ka zo ba. Ballantana ma har ta kawo mata Ahmad. Ko me hakan ke nufi oho? Abdulmajid da Saminu suna ɗakin da ke jikin na Ummi. Don haka ma cikin dare kukan Ummi ya hana shi sukuni. Tashi ya zauna yana ta zuba tsaki. Jin inda take sheshshekar kuka ya sa ya sauko daga gado. Ƙoƙarin buɗe ƙofa yake, Saminu ya buɗe ido a ruɗe ya ce, ina zaka? Cire sakatar yayi yana riƙe da ƙofar ya ce, baka jin kukan Ummi? Ta kusa awa 3 fa tana kuka. Ina zuwa, bari in je na dawo. A'a, kar ka fita, wannan garin ba a fitar shi da daddare, sannan akwai baƙon maciji wadda ake tunanin shine ya sari Muntari. Tsaki Abdulmajid ya ja tare da faɗin, kai dalla bari, yawancin irin wannan magana duk can camfi ne, babu wanda ya isa yi wa mutum abin da Allah bai so ba. Bari in dawo. Sosai Saminu ya tsorata yana jin yadda Abdulmajid ɗin ke ta buga ƙofar Ummi tare da kiran sunanta. Buɗe mai ƙofar ta yi ya shiga tana ƙoƙarin ɓoye hawayenta. Me ya same ki kike kuka? Ba komai. An miki wani abu ne? Nan ma girgiza kai ta yi. Juya ya kalli kan gadon sannan ya saka wayar shi ya haska. Kayan ƙaramin yaro ya gani ta jere a kan gado har da hula da safa ta jere shi tamkar tsawon yaro. Juyawa ya kalle ta cikin zuciyar shi ya ce, duk kewan yaron ne haka? Lalle wannan idan ba ta ɗanta ba tana iya haukacewa. Kuma su daɗi za su shiga damuwa sosai, wataƙila ma lokacin su sai su matsa sai na dawo ma na amso mata ɗanta. Kai ya kamata tare da faɗin wannan yarinyar akwai baƙin ciki wallahi da baƙin naci. In ban da hauka da shiririta. Amma za ki ci ubanki, bari mu koma gida wallahi. Cikin ido ya kalle ta sannan ya ce, kina tunanin ɗanki ne ba? Ko? Sun koyar da kai ta yi tare da wasa da yatsun hannunta. Hannun shi ya zuba cikin aljihu sannan ya kalli sama ya ce, wai ke wace irin mayya ce? To shikenan, zan amsa miki ɗanki amma ki shirya yadda za ki yi ɗawainiya da shi gurin fita daga ƙauyen nan. Kin dai san yadda hanyar take ba? Ba sai ma na faɗa miki ba, kuma kar ki ga kamar ma zan tausaya miki bare ma in ji tausayinki. Ni ba bawan gidanku ba ne. Wani irin farin ciki ne ya kama Ummi, fuskanta ɗauke da hawaye da murmushi ta ce, na ji yaya Abdulmajid, na yadda na kuma gode da ƙoƙarin da za ka min. Juyawa ya fice, sai dai kan Ummi ta fahimci ba a san ransa ba ne ya amsa. Washe gari bai zo da asuba ba kamar yadda ya faɗa, don haka ma Ummi ta yi tunanin ko ya canza shawara ne. Sai da gari ya waye ta ji sallamar shi a ƙofar ɗakin Ummayo. Miƙewa ta yi ta leƙa, lokacin har ya shiga ciki. Illa takalmar shi ne kawai da ke bakin ƙofa, alamar ya nuna tabbas shi ne. Gaida ta yi kamar ma yadda ya saba, sai dai kan Ummayo ƙin amsawa ta yi. Abdulmajid bai bi ta kanta ba, ci gaba da cewa, na zo na gaya miki yau za mu tafi. Wani irin murmushi ta yi sannan ta ce, to ya yi kyau. Abdulmajid ya sake cewa, sai kuma maganar ɗanta Ahmad, ta ce kin ce ba za ki ba da ba. Ba zan iya sanin dalili? Buɗe ido Ummayo ta yi sosai ta kalli Abdulmajid ta ce, kai yaro, kalle ni da kyau. Kai da ka ganni ka san ni ba kanwar lasa ba ce. Ina ce je ce min kai ba dan kowa ka zo ba sai dan ka ɗauki ƙanwarka. Har kana cewa ita kaɗai ka sani a garin nan. Don haka na maka duk abin da kake so. Shine kuma za ka billo min da wani zance? To bare ka ji, duk garin nan babu wanda ya isa ya ƙwaci Amadu a hannuna, balle kai baƙo da baka san komai ba. Haka kike gani? Ni kuma zan nuna miki na san komai. Zan nuna miki ni baƙo ne wanda ya fi ɗan gari iya iskanci. Kana nufin ni ɗin ‘yar iska ce? Wannan wani irin tantirin yaro ne wai? Haka kurum za ka zo ka fitine ni? Ya zama lallai in miƙe tsaye domin wannan yaron fitsararren fitsarin shi kuma ta yi yawa. Ina ba zan bar shi ba, dole in ɗauki mataki a kan shi. Ficewa ya a ɗakin yana huci, ɗakin da Ummi take nufa. Ita ko Ummayo goya Ahmad ta yi waje cikin sauri tana yi tana ta harare hararen ɗakin da Ummin ma ke ciki. Bayan Abdulmajid ya shiga ɗakin ko sallama ma bai ma Ummi ba, domin dai ji yake haushinta ya ƙara ƙaruwa a cikin zuciyar shi. Zama ya bakin gado yana ci gaba da huci tare da zubawa guri ɗaya ido. Babu komai. Ba komai ne ke damunsa a yanzu ba illa yadda za a yi ya amsa ma Ummi ɗanta. Sannan ma tunaninsa duk da Nafisa ya dame shi, yana son ya sa su a ido. Ummi da ke zaune can gefe ta zuba tagumi ta ce, na kwana yaya. Sai da ya daɗe kamar ba zai magana ba, zuwa can ya ɗago ya galla mata rara da ban kwana ba ma za ki gani ne? Sun koyar da kai ta yi ƙasa Ta san yin magana da Abdulmajid, amma tana jin tsoro, kuma gashi abubuwa da yawa nan suna bakinta. Duka da ka masa magana sai lalubo mai zafi yake faɗa maka, don haka mata sun koyar da kanta ƙasa. Shiru ɗakin ya kuma ɗauka. Zuwa can Abdulmajid ya ce, "Jita kawai, wawuyar yarinya, haka kurum kin jawo ma mutane halaki balaki. Ni na taɓa ma tunanin zan shigo irin wannan wajen, ba ma wajen ba. Jifa dan Allah yadda kika haɗa kanki da waccan taurarikar matar. Ke wallahi idan ma na dage ma sai na amsa miki ɗanki ko na zama wawa wallahi don ubanki. Ba ke ma kika dage sai kin aure ɗansu ba? Ina ruwana ma da wani ma me ake ciki? Haka kawai ban ci ba ban gani ba, ban ci nanin ba nanin ta ce ni. Ke wallahi idan ma har ma muka koma gida ko sai kin ci ubanki, don ba za ki wahalar da ni a banza ba." Cikin kuka Ummi ta ce ta amsa, tana ta ƙoƙari riƙe hannun shi akan yayi haƙuri don Allah kar ya fasa amsan Ahmad. "Wallahi kar ki sake taɓa ni, kin ji na faɗa miki. Kina taɓa ni sai na yi miki matsiyacin duka a nan. Don kin raina ni sai ki dinga takura ni, kina takuna ni. Ko an gaya miki ni ɗin gwanjo ne da za ki dinga taɓa ko ina a jikina? Ba ki yar daɗin soyayya ba? To ga daɗin soyayya nan." Banda kuka babu abun da Ummi ke a cikin zuciyarta ko faɗi take. "Ni idan ma za ka yi min matsiyacin dukan ka amsa min ɗana, wallahi sai ya fi min komai daɗi." Koma a gefe ta yi kukanta. Bayan ya gama hucin shi ya waigo ya kalle ta tare da faɗin, "Mai ya kawai mai baƙin nacin tsiya. Tun kina ‘yar ƙaramar ki abin da kike so dole sai an miki. Wallahi ba dan an ki bani dama ba da sai na koya miki darasi. Dan ni kin yi kaɗan ma ne miki abin da ranki ke so. ‘Yar rainin hankali kawai." A fusace ya juya ya waje abun shi. Bin bayan shi Ummi ta yi da kallo, cikin zuciyarta ta ce, "Gaskiya ya Abdulmajid masifaffe ne." Hannu ta ɗaga sama tare da faɗin, "Allah ka yayyafa wa zuciyar Abdulmajid ruwan sanyi. In samu ya taimake ni in bar garin nan. Allah ka fi ni sanin halin da nake ciki. Allah ka yi mini maganin abin da ke damuna." Bata sake jin muryarsa ba sai yamma, kuma ma har a lokacin Ummayo bata dawo gida ba. Yau hankalin Ummi ya fi ma na kullum tashi saboda jiya babu Ahmad, yau ma kuma babu shi. Tana daga ɗaki ta hango Saminu ya wuce da ruwan zafi cike da bokati ya nufi banɗaki. Ƙara matsowa ta yi domin dai tana ji a jikinta kamar Abdulmajid za a kai wa ruwan wankan. Bayan Saminu ya ajiye ruwan ya fito ya wuce, zuwa can sai ga Abdulmajid yana ƙoƙarin bin banɗakin. Gaban Ummi ne ya buga sosai. Cikin firgice ta ce, "Yaya?" Waigowa ya kalle ta da sauri domin dai bai tunanin tana kallon shi ba. Ƙarasowa ta yi a guje ta ce, "Yaya, ina za ka? Kar dai ka ce min wanka za ka yi." Kau da kai kawai ya yi sannan ya ce, "Wanka zan yi, wani abu ne?" "Eh yaya, ai ba bayin gidan nan akwai wani maciji mai kashe mutane, don Allah kar ka shiga." Haka yi wa Muktar da hannu Abdulmajid ya ɗaga mata, shi kwanansa ne ya ƙare, babu abun da zai same ni da yardan Allah. Juya ya ci gaba da tafiya yana tunani a cikin zuciyar shi, wai Ummi yau kuke Wai yau Ummi ce yau take kuka akan za ta kare shi? Jinjina kai yayi tare da cewa rainin hankali ne irin nata. Zan nuna mata na fi ta iya iskanci ai. Har ya kule Ummi ma na kallon shi. Kasa juyawa ta idan ma haka tafi bayan shi dab da bakin banɗakin ta nemi wani dutse da ta zauna tana jiran ƙarar, tana jin ƙarar ruwa da yake wanka. Idan ta firgigi. Da ka kalle ta kasan hankalinta tashe yake. Ta kasa zama guri ɗaya, ta miƙe ta zauna haka ta yi ta tafiya. Ta zauna a nan ta tashi ta gyara zama ta yi waye zuwa can ta ji ba ta jin ƙarar ruwa. Shiru ta yi tare da ɗan saurarawa kaɗan. Tabbas babu ƙarar ruwa, don haka ma Ummi ma ta ɗaura hannuwanta a kai ta fasa ihu. Abdulmajid da ke gurza jikinsa da soso ya ji ihun Ummi sosai, ihun ya bashi tsoro. Miƙewa ya ɗauko ya sa kaya a jikinsa duk ya nufi waje da gudu. Tsayawa ya yi ya tsura Ummi da ido sannan ya ce, "Ke don kutumar ubanki me kike a nan?" Ɗagowa ta ta kalle shi cikin sauri ta ƙunshe bakinta sannan ta mai da kanta ƙasa sakamakon ganinsa babu riga sai wando kaɗai. Har yanzu kanta na ƙasa tana share hawaye, fuskarta babu abun nan. "Ke ba da ke nake ba? Me kike a nan gurin? Tashi ki bar nan wajen to. Ka ga min shegiyar yarinya, ni ɗanki ne da zaki zo kina gadi na? In na fito na same ki a nan wajen ko wallahi sai na karya miki ƙafa." Sum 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 Ummi ta bar wajen cikin zuciyarta tana mai mamakin ƙosawa. Ita da take jiran ya fito, amma ya fito ya balbale ta da masifa. Ɗaki ta shige ta zauna daga bakin ƙofa, zuwa can ta ga wucewan shi ko kallon ɗakin ta ma bai yi ba. A jin zuciya ta yi sannan ta koma kan gado ta yi kwanciyanta. Gaba ɗaya nonon ta ciwo yake mata, yau kwana 2 kenan Ahmad bai sha nono ba, don haka zazzaɓi ya rufe mata. Sai dare Ummayo ta dawo ɗakin. Ummayo ta leƙa ta ƙure ta da ido sannan ta ce, Zan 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 ga ƙaryan naci, wato kuna nan har ma yanzu ba ku wuce ba ko? Goyon Ahmad ɗin ta ƙara juyawa tare da faɗin, wannan yaron ya fi ƙarfin ku, haka za ku gama nacin ku ku bar min jikana. Kenan a dole mai ɗan uwa ko? Ke har ma ɗan uwanki ya zo ko? To ni da shi mu zuba, fitsararren yaro kawai. A fusace Ummayo ta juya ta yi tafiyanta. Ummi ko tagumi ta yi tare da jin wani irin zafi a tsakiyar ƙirjinta. Ji take tamkar ana soka mata kifiya. Ga zazzaɓi da ke shirin rufar mata. Don haka idonta ya yi jajir tamkar ma garwashi. Shi ko Abdulmajid bayan ya yi sallan isha'i kwanciya ya yi domin dai ya gama tsara yadda tafiyan sun goben zai kasance. Rashin ganin Abdulmajid ya ƙara ruɗe jikin Ummi, don idan bata gan shi ba gani take kamar ma yau ɗin zai gudu ne ya barta. Washe gari da misalin ƙarfe 7 da mintuna 12 AM Abdulmajid ne ya shigo ɗakin Ummi goye da jakar shi. Saminu na bin shi a baya, ɗagowa Ummi ta kalle shi cikin sauri ya kau da kansa kamar ma ba zai yi magana ba. Sunan Saminu ya kira, sannan ya miƙa mishi wasu ƙwayoyi guda huɗu. A cikin sauri Saminu ya karɓa ya bar ɗakin. Cikin takun ƙasaita Abdulmajid ya zauna a bakin gado sannan ya ce, tashi mu tafi. Ɗagowa ta kalle shi sannan ta mai da kanta ƙasa. Ko baki ji me na ce ba ne? Jiki na rawa ta ce, na je. Akwatin su ta nufa ta jawo. Cikin sauri ya dakatar da ita. Me kuma zaki? Zan canza kaya ne. Ba za ki canza ba, da shi za ki tafi. Ko kin manta ta kaba kike? Dalla malama, tashi mu tafi. Miƙewa ta yi ta gyara ɗaurin zaninta sannan ta jawo rigar zuwa daidai ƙugunta. Kayan sai a yanzu ma take iya tantance kalar kayan. Kaya ne irin na Fulani na saƙi, sai dai kan wannan baƙi ne ba fari ba. Duk abin da take Abdulmajid na kallonta, don haka ma ta yi saurin rufe bakin mayafinta. Miƙewa yana ƙoƙarin fita, Ummi ta yi saurin bin bayan shi, har ta kai ƙofa ta juya ta kalli akwatin kayan su ita da Muktar. Kuka ne ya so ƙwace mata, sai dai kan babu hali, don haka ta share hawayenta tare da bin bayansa. A bakin ɗakin Umaru Abdulmajid ya tsaya ya nuna wa Ummi hanya tare da faɗin, shiga kimiyyar ta sallama. Shiga ɗakin ta ta durƙusa a ƙasa ta gaida Ummayo sannan ta ce, za mu tafi. Cikin wani irin murya mai kama da na maye Ummayo ta ce, madalla, ku gaida gida. Miƙewa Ummi ta yi tana hango yadda Ahmad ke ta wasa a gado, sai ma daga ƙafa yake tare da hannayensa yana wasa. Tana tafiya tana waiwayen Ahmad, bata ma san nufin Abdulmajid ba. Ya ma mata alƙawarin zai karɓa mata ɗanta, kuma gashi nan ɗan yana tare da Ummayo. Amma ta ga bai ce komai akan Ahmad ɗin ba kuma. Tana tafi tana kuka. Mutane unguwa sai sallama suke musu dan ma zaman su a garin na kwana 2 jama'a da dama sun shaida zuwan su. Har sun kai nisa suka fita daga gidajen Ummi kuka take. Ba komai yake ƙona mata zuciya ba illa barin Ahmad da za ta yi a garin nan. Garin da bata san kowa ba, garin da ɗabi'unsu ya bambanta da nasu, garin da babu karatu, garin da ba a makaranta, bata taɓa kallon wani yana karatu ba. Ba su hango komai a gabansu ba sai bishiyoyi, don haka ma Ummi ta juya ta kalli garin sosai ta fashe da kuka. Wucewa Abdulmajid ya yi ba tare da ya mata ƙala ba. Sun yi nisa sosai sun fara shiga cikin bishiyoyi. Abdulmajid ya zauna a bayan wata bishiya yana ci gaba da hura hanci. Cikin rashin kuzari Ummin ta tsaya tana kallon shi. Sun daɗe a gurin, daga can ta hango Saminu yana tahowa rungume da baƙin zanin goyon Ahmad. Zaburowa ta yi tare da ƙura masa ido tana son tabbatar da cewa abin da take zato haka ne. Saminu na ƙarasowa ya miƙa wa Abdulmajid Ahmad, miƙewa ya yi tare da girgiza kai sannan ya ce, ba ta kayanta. Jikin Ummi na rawa ta amshi Ahmad ɗin, idonta cike da ƙwalla take faɗin, na gode Saminu. Goya Ahmad take jikinta na rawa gaba ɗaya domin dai gani take tamkar Ummayo za ta biyo su ta ƙwace Ahmad ɗin. Tafiya take tana waige-waige. Shi ko Abdulmajid tsayawa ya suka yi sallama da Saminu sannan ya bi bayan Ummi. Ganin inda take zuba sauri ta so ta bashi dariya, daga ganin shigarta zuwa tafiyanta kasan ta ji jiki, na haka ma ya buɗe baki ya ce, ke bazar bazar, sauri me kike? Dalla zo ki koma baya, dan idan na ci gaba ma da kallon ki wallahi firgita zan dinga yi cikin dare. Komawa bayan shi ta yi, amma gani take kamar ma baya sauri, wani irin tafiya yake tana taƙama a gabanta. Dole haka ta kura tafi bayan shi cikin tsananin fargaba sosai. Abdulmajid ya ƙara kima a idonta. Nan ta ɗaukar makanta alƙawari duk zagin da Abdul zai mata ba za ta jawo shi ba, domin ta san ta wahalar da shi, ta wahalar da shi iya wahalarwa. Sun yi kamar tafiyan awa 4, zazzaɓi mai zafi ya rufe Ummi. Banda rawan jiki babu abun da jikinta ke yi. Abdulmajid bai san me take ciki ba, domin dai shi yayi gaba. Jin da yayi baya jin takunta kusa da shi, shi ya sa shi juyawa. Hango ta a can baya tana tahowa, jikinta sai ƙyarma yake sosai ta bashi sosai. Tsayawa yana kallon ta har ta ƙaraso kusa da shi.
A hankali ya ce, "Lafiya kuwa?" "Sanyi nake ji sosai, yaya." Kau da kai yayi sannan ya saka hannuwansa ya taɓa jikinta, zafi rarau. Don haka ma ya ji babu daɗi, ko yanzu ma ya za a yi kenan ko? Cikin sauri ya sauko da jakar shi ya ɗauko wasu magani tare da gorar ruwa ya miƙa mata. Cikin rawan jiki ta karɓa ta riƙe hannu tare da faɗin, "Muje to." "Muje ina? Magani fa na baki ki sha kuma ki ce min wani muje?" Ya motsa fuska ta yi, "Ni fa bana shan magani." "Ke? Kar ki kawo min iskanci, maza maza ki sha mu wuce mu bar gurin nan." Saka maganin ta yi a baki sannan ta zuba masa ruwa. Ƙoƙarin ƙaƙarin amai take, don haka ma Abdulmajid ya ce, "Wallahi kika min amai sai kin shanye shi kaf." Ƙara ƙumshe bakinta ta yi tare da zamewa ƙasa kamar ba zai tare ta ba. A hankali ya zauna tare da ƙoƙarin ɗaga ta. Amma Ummi ƙara dundunewa take tamkar za ta shiga cikin ƙasa. Ganin haka yasa Abdulmajid ya tsorata, riƙewa ya ƙara rikicewa. Sai da yana ƙoƙarin dannewa dai kar ma ta gane. Cikin tausasshiyar murya ya ce, "Ke menene wai?" "Sanyi nake ji yaya, ba zan iya tafiya ba, don Allah ka rufe ni." "Da me zan rufe ki, Ummi? Kin dai san babu wani abu a nan gurin ko? Haka ki tashi mu je." Ƙara dunƙulewa take guri guda. Gashi yaron da ke bayanta yana ta kuka. Babu yadda za ta yi dole ya babu yadda zai dole ya ɗauke shi. Hannunsa ya saka ya ƙwace goyon ya ɗauki yaron, sannan ya miƙe rufe ta da zani. Ƙin kallon fuskar yaron ya duk da cewa ma yana ta ma zuciyar shi faɗa ta bari ya kalli yaron, amma ya gagara yin haka. A ƙirjin shi ya kwantar da shi tare da buga bayan shi. Har ya samu dai yaron yana ɗan bubbuga bayan shi ba sosai ba har yayi shiru. Juya ya kalli inda Ummin take tana ta rufe da baƙin mayafi kalar kayan jikinta. Amma jikinta bai bar ƙyarma ba, kamar ma karuwa haka, kamar ma ƙaruwa abun yake. Tausayinta ya ji ya kama shi, don haka ma wannan wace irin rayuwa ce? A hankali ya fara takawa inda take. Tsugunawa ya a gabanta sannan ya saka hannuwa ya taɓa jikinta. Har yanzu zafi yana nan. Don haka ma hankalin shi ya ƙara tashi. Zama ya a gurin sannan ya ɗago ta kwantar da ita yi akan ƙirjin shi sannan ya saka hannuwan shi ya zagaye ta. Daga ita har Ahmad lafewa suka yi akan ƙirjin shi. Bayan ya gama ƙare mata kallo ne ya kwantar da kanshi akan nata. Wani irin tausayinta ne yake ji wadda bai taɓa jin irin shi ba, don haka ya ji kwata-kwata ma. Mannewa Ummi ta yi a jikin shi sosai, baka jin komai sai numfashinsu. Kafin wani lokaci Ummi ta fara zufa, wani irin ajiyan zuciya Abdulmajid din ya sauke sosai, zufa ke karyo mata, Abdulmajid na goge mata. Dagowa ta ta kalle shi cikin sauri ya kauda kanshi tare da haɗe fuska. Tashi Ummi ta yi a jikin shi tana mai kallon fuskar shi ta ce, "Na gode yaya." Ɗaure fuska ya tamau yana kallon guri ɗaya sannan ya ce, "Ki daina min godiya domin dai ni ba ɗanki ba ne kuma ba na yi dan ke ba ne." Wani guntun murmushi Ummi ta sannan hawaye ya zubo mata a idonta. Cikin siririyar murya Ummi ta ce, "Yayi dan Allah idan wani abun na maka ka yafe min, wallahi bana jin daɗin yadda kake min." "Ke Ummi, tashi mu tafi. Kar ki nemi ki raina min hankali, na san abun da nake. Dole ki ce za ki bani haƙuri mana saboda babu ma wannan wawan mijin naki." Shiru Ummi tai domin dai ta kula Abdulmajid da gaske yake. Sai yanzu ma take hararo abun da Muktar ɗin yake faɗi mata. A kullum faɗi yake yayanki fa son ki yake, shi yasa yake jin zafin ki. Hawaye Ummi ta share, tabbas ta fara gano haka domin dai bata taɓa jin ya kira sunan shi ba. Sai dai ya ce wancan wawan ko kuma ya kira shi da ɗan cirani. Gashi har bayan mutuwarsa ma bai canza mai suna ba. Har yanzu yana kiransa da wawa. Ni kuma ban san ma mene masa ba yake jin haushi na. Amma kuma menene, idan Allah ya kai mu gida zan sa su Abba su tambaye shi kuma su ba shi haƙuri. Juya ta ta kalle shi ganin inda ma yake wuce shi kaɗai yasa ta ci gaba da faɗi a cikin zuciyarta. Wannan wani irin matsala ne. Wannan irin su matan su kan za su sha wuyan zama da su. Gashi dai haka kurum dai ya ta fushi. Yana ta fushi kuma da ni, kuma ni ban san ma mene masa ba. A da can babu ruwansa da ni, ko magana ma ba ta haɗa ni da shi. Hannu ta saka tana share hawaye. Miƙewa Abdulmajid ya fara tafiya, har yanzu Ahmad na bacci a ƙirjin shi. Sai da ya nisa sannan ya waiga ya ce, "Idan kin gama zagin nawa ko sai ki taso mu je." Miƙewa ta cikin gudu-gudu ta bi bayan shi tana cewa, "Wallahi ba zan zage ka ba." Tsaki kawai ya ja ya gaba, don haka ma ta bi shi a baya. Har yamma suna tafi, sai dai kan abun da ya bata mamaki har yanzu Abdulmajid bai nuna ma ya gaji ba. Tafiyar shi kawai yake kamar ma yadda ya fara da farko. Sai yamma liƙis suka isa bakin yanki, lokacin kafar Ummi ma gaba ɗaya sai zugi take mata. Babu abun da kafar take mata banda zugi, wadda ma bata lura da shi ba a lokacin.
Wani cizo ne ko menene oho. Tsayawa ta ga Abdulmajid ɗin yayi duk da ma tarin motoci da ke wucewa a wurin. Waya ya ciro ya danna kiran Sadiq. Tun kafin wayar ta kai kunninsa ya ji Sadiq ɗin na faɗin, "Doctor, kana ina? Ka fito ne? Sadiq, kuna lafiya? Kai zan tambaya doctor, kai da ma ka shigo jeji ai, kana lafiya ko?" Ina fa lafiya Sadiq, na fito yanzu. Kai dai ka ce min ma baka samu nasarar ma fitowa da Ummi ba kenan. A'a, muna tare, tana ma kusa da ni. To alhamdulillah, gani nan zuwa. Sadiq, ina ganin ku. Gaya min inda ma zan haɗu kawai. Sadiq, ina garin. Okay to kai ni fa ban gane ba. Kawai mu dakata nan wurin sai mu haɗa littafi na gaba tunda na fara shirme da shiririta. In mun haɗa littafi na gaba kwaji da yadda abubuwa za su kasance, don na kamar ga dukkanin alamu akwai waɗanda suke kallo na. Shi yasa abun ya fara harhaɗewa. Kun san an ce in kana tafiya ko kana magana in mutane suka kama zura maka ido, to ki daina kallon wayarki mana, sai ki rinƙa ji kawai. Amma kina kallon wayarki ba dole in gagara yin abun da zan yi mai kyau ba. Shi yasa ma kawai sai an jiman kuma ni na tashi.